Wai me yasa idan na sa ki baki mun akan lokaci?
Haba anti. Yanzu duk ƙoƙarin da nake yi amma ke ba kya gani?
Ina magana kina magana?
Haba anti. Dan adam fa daraja ne da shi, amma ke ba kya daraja dan adam kwata-kwata a rayuwarki.
Daraja? Ai baki da wata daraja. Kina da daraja zaki zo aikato? Ni a baiwa na ɗauke ki.
Tabbas ni baiwa ce. Amma ba baiwa kowa ba, baiwa Allah subhanahu wata'ala.
Na gaya miki. Idan ba za ki dinga min abin da raina yake so a cikin gidan nan ba, ni kuma yanzu na fara mali ba zan daina ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Samira, tun daga ƙofa nake ta miki sallama har na zo nan baki amsa ba. A matsayinki na musulma ya kamata a ce duk ɓacin ran da yake ranki idan aka miki sallama ki amsa.
Kaga, idan ka shigo gidan nan kai sallama ban amsa ba, kai sabgan da ke gaban ka ita babu ruwanka da ni.
Samira, kin riga kin san cewa ba na son ɓacin ranki, domin kuwa zan bi umarninki a matsayinki na matata. Saboda kin tabbata da cewa ina son ki. Yanzu dai ina abinci.
Abinci? Tun da ka fita ni bacci nake, na tashi ma cikina abinci ban girka ba.
To shi kenan, ba damuwa. Yanzu dai bari in je in siyo mana sai mu zo mu ci ko?
Sai ka dawo.
Haba, ki saki fuskar ki mana. Ko ni ma na samu farin ciki a cikin raina. Hajjaji mutanen Allah. Aure ya ba ki laifi. Drinks ɗin da suke cikin fridge, ki ɗebo su ki zuba mana su a nan yadda kawai idan na dawo fara zan yi.
Je ka nemo abinci, in ka dawo ka fito mana da sai mu sha.
Ga abincin nan na kawo.
Amma na sha gaya maka idan ina bacci kar ka tashi ni.
Amma wannan abu ne mai mahimmanci, shi sa na ce bari in tashe ki saboda ki ci.
Ba zan iya cewa bacci nake ji, in tashi na ci.
To amma banda abinki, ki ci mana, idan har kika ci sai ki koma bacci. Oh, ko ke
Wannan ina da ni ba zan iya cin abincin nan ba.
Wannan abincin fa ke kanki kin riga kin san a ina na siyo. A zurar fa na siyo wajen Inusa mai indomi. Wanda ke kanki kin riga kin san in dai indomi ne a nan garin babu wanda ya kai shi yawa.
Gaskiya ba zan iya cin abincin nan ba. Kuma kawai ka je ka nemo min abin da na ci.
Wane iri za su miki? Wanne kike so?
Kai ka kowa sanin abin da raina yake so, kawai ka je ka nemo. Me haka? Wai me haka dan Allah?
Ni fa gaskiya ban gane wannan rayuwar da muke yi ba. Ba za ki dafa abinci ba, ba hira mai daɗi, sannan kwanciyar aure a matsayina na mijin sunna. Ban san haka ba.
Ai duk wanda ya sayi rara ya san za ta zub da ruwa. Ka tashi ka tafi falo ka je ka kwanta, bacci zan yi, kar ka takura min.
Ni fa gaskiya in wannan abun ba zai yi ba, gaskiya ni kawai a haƙura. Amma ta yaya za a yi yanzu idan na je na shiga wani hali fa na zama ɗan iska? Wai matarka ta sunna ma kenan?
Kaga dan Allah tashi ka je falo, zan kwanta, bacci zan yi.
Yanzu in tafi kenan?
Kawai ka je falo ka kwanta.
Wallahi soja. Zan wuce. Ina fatan don Allah duk abin da na miki ba daidai ba, ya kamata ki sanar da ni a matsayin na ɗan adam ajizi.
Ni ma ina roƙonka don Allah duk wani abu da ka san na yi maka ka gaya min. Insha Allah kuma zan kasance mai ma biyayya a koda yaushe.
Ba matsala insha Allah.
Kuma wani abinci za a girka maka?
Duk abin da aka min zan ci insha Allah.
To, insha Allah ni kuma sai na yi maka abincin da in ka ci sai ka manta inda kake.
Kai, babban magana.
Ai ko in har na ci abincin da na manta inda nake, babu makawa zan miki babban kyauta na dawo da daddare.
To haka ƙara min ƙwarin gwiwa. Insha Allah ne kuma suna ma abincin da
To shikenan, zan ƙarasa. Kabiru yana jira na, za mu je wani waje.
Okay. A da lafiya.
Allah ya sa. Thank you. Na gode.
Rabi, na jin ka. Abin da yasa na ce maka mu zo, matsala ce take biye da ni. Kaga na farko, mata ta ba za ta dafa abinci. Magana mai daɗi ba zan samu ba. Kwanciyar aure ban san shi ba. Wallahi tallahi wannan abin da take min sai in je in shiga cikin halaka.
Ba shawara. Me zai hana a nemo ɗan aiki? Sai ta dinga dafa ma abinci kana ci.
Wannan shawarar ta ka Na bar ma wuƙa da nama kai komai.
Yi mana. Akwai wani mutumi, wani dattijo mutumi na ne. Zan masa magana. Zan masa magana, shi zai san ya za a yi a samu yar aikin.
Shi kenan, shi kenan. Amma a ce rayuwa irin wannan ai da ma matsala. Duk wayannan fa abubuwan da na lissafa mu, wallahi tallahi gaba ɗayanta matsala na samu. Domin ku test ɗina ne ya janyo min ni sai mai kaza sai mai kaza, gashi ya samu min matsala.
Abokina, dole ka samu matsala. Tun a baya na gaya ma. Tun a baya ni na gaya ma na ce ka san akwai matar da kana gani ya cancanta ta zama matarka. Ko kuma wanda kana gani ko an ce ga ta zaka ce na yabi. Kuma miƙar mutum ba ta wuce tsawon hannun sa.
Wallahi ba ta wuce tsawon hannun.
To yanzu ka ga matsalar test ɗin naka.
Gashi ya janyo min wanda ma in samu ƙanzo da mai da yaji.
Test.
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 Test. Lallai abokina kaga test.
Wallahi idan magariba ta yi zuwa dare, idan na tuna zan je gidan nan sai in ji gaba na yawa.
Ba dole gaban ka ya faɗi ba.
Kuma wai idan zan je wai in yi lambo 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 wurin ta kawai sai in ji gaba
Da gidan naka kake lambo?
Ani gaba ɗaya fa ko ina irin mutumin da zai je irin kuɗin nan cirani.
Eh, masu kwana a randa.
Yawwa, wanda zaka ga ya samu irin ƴar katifa da abin nan. Allah ya fi ni jin daɗi. Saboda shi daman ya san bai ma da matar, ba shi da kowa, kawai zai baccin sa ne ya tashi. Amma ni gaba ɗaya ban san komai ba fa.
Ni kuma dama ka san shi sa rai da ƙoshi shi ke kawo yunwa.
Ai ni gaba ɗaya ban sani ba. A ƙanjalan nake. Wallahi a ƙanjalan.
Kana cikin bala'i.
Kalanan ni na.
Na gani kana cikin tashin hankali abu.
Kana haka yadda ka san
Kana neman ɗauki abokina. Sa ka ce shi yasa ake ta murna Allah zai yi alheri a kai ka san kai kike.
Wallahi ka san ko babban fatashin hankali a aure. Kai da kanka sai ka rasa me yake mai daɗi. Can sai ka je kai haka sai
A'a. Kai kaɗai.
A'a. A'a.
Kai Salma kenan baki da dama. To ainihin ganin nan ina da privacy. Ba wanda yake takura ma, abin da na ga dama shi nake yi. Okay. Okay, to ba matsala. Alright, to sai okay, to zan kira. Amma wai me haka? Shi kenan ni ba ni da sirri a rayuwata a gidan nan? Duk abin da yake zaka zo ka zauna ka sa ni a gaba ka sa min ido?
To amma dan na san halin da kike ciki wani abu ne? Addini na ne fa ya nuna min da haka. In san halin da kike ciki mai kyau ko kuma mara kyau. Amma kuma dan na zo na zauna shine kuma har ranki zai dinga ɓaci.
Ba na son takura. Idan ina rayuwa ta ban kawo ka ciki ba ka zuro min kanka. Babu ruwanka da ni. Ka daina sa min ido a cikin gidan nan, haba.
Shi ke Allah ya baki haƙuri. Ya kamata a ce ki shiga ciki ki kwanta ko?
Ba na jin bacci.
To amma kin riga kin san fa ba na iya bacci in ba kina kusa da ni.
Ban gama abin da nake a falo ba. Za ka tashi ka je ka kwanta, ka shiga ka je ka kwanta. Wai sai tare da ni ne ma a ɗaki za ka yi bacci? A'a. Ka je ka kwanta mana.
Shi kenan. Yanzu za ki ci gaba da wayar ne ko kuma in zama ne?
Waya zan yi, ban gama waya ba. Ka tashi ka je ka kwanta kawai.
Shikenan.
Shikenan.
Babban mutum lafiya, babban mutum lafiya. Na gajiya. Lafiya, lafiya kalau.
Kwana biyu kuma shiru.
Lafiya lau wallahi wallahi sai alkhairi.
To madalla.
Ya himma.
To mun gode Allah.
To Allah ya samu dace. Wato wata magana ce nake tafa da ita.
Na'am.
Yarinya muke nema mai aiki haka, mai tsafta, mai hankali.
Na'am.
Za ta dan dinga girke-girke da dan share-share haka da goge-goge. To abokina ne yake da buƙata. Sai na ce to ina da kai. Don ku ne idan gari.
Haka.
Eh.
Ito ba za a ce babu ba. Eh, insha Allah sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba.
To
shin shi abokin da ya turo ka yana da mata?
Yana da mata, ba shi da matsala, yana da mata. Yana da mata kuma mutumin kirki ne.
To saboda ina da yarinya a hannuna.
To alhamdulillah.
Ka ji ko? Amma fa akwai sharadi.
To
sai dai a danka ta wurin matarsa ba wurin shi ba.
To shikenan.
Yawwa, Fitinan zamani.
Eh, babu komai.
Fitinan zamani shi ne Fitinan zamani.
Haka ne, haka ne, haka ne. Haka ne.
Eh.
Haka ne.
To ai ka gani, to in haka yayi.
To yanzu ita kamar nawa za a ringa biyan ta kenan?
A sha. Ai sai ta zo ta fara an ga irin kamun ludayinta.
Eh, gaskiya.
An ga kuma irin yadda za ta darje da aiki.
Gaskiya ne.
Eh, 7,000 ne, 6,000 ne, in yi kai lalacin ta ya kawa na biyar. Kai
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Ka san me yake cewa abin da babba ya hango da yaro ko ya hango da alabe To Allah ya saka
haka haka haka. To madalla. Na ce ai abin da zancen da ya abin nan ko.
A ba A ba daga shi ba.
Ba daga shi ba ne.
Ai ka ka wuce.
Allah
Amin amin. Amin amma amin.
Kuma a rinka dan abin nan ba Allah.
To Allah ya saka da alheri.
Abin nan yara duk ga mu da su ba yayan
Gaskiya ne. Assalamu alaikum. Ka.
Ka dawo. Sannu da zuwa.
Dai. Kai. Oyo Allah.
Ka dawo.
Wallahi.
Ya na ga fuskarka ta canja kamar ba yadda ba.
Wallahi sai a hankali. Kabiru ne muka haɗu da shi muka tattauna abubuwa ba da marasa daɗi.
Na me ba?
Matarsa ma. Kai. Wato masifar kisan masifar iyali ba ƙaramin tashi hankali ba ce.
Gaskiya ne.
Kuma a ɓangaren abinci ba ta dafa abinci.
To.
Sannan ya siyo sai ta mai wulaƙanci. Kai dai zantuttuka marasa daɗi.
To. Gaskiya amma ba ta kyautawa.
Ko kaɗan.
To, amma ni sai nake ganin da za ka bar ni kamar da na je na ɗan yi mata ɗan nasihohi.
Ke bakin wuta ce. Ta! To. Ki dai banmu da ita kawai mu za mu gaya wa Allah. Za mu ta taya shi da addu'a da kuma shawarwari.
So, Allah ya shirye ta.
Amin, amin, mata ta gari.
To.
Shiga da wulan. Dan tuwo min da yan jarida da ke ma kanki ki dawo don ina kallon ki. Akan ba dama.
Ki fito mana kada in wuce ki ce abin nan ana ce da ke akwai magana ne.
Au. Iyo. Ni malam na ɗauka kuma da ka fita ka fice abin ka ba. Ai na ɗauka ka tafi.
Ban wuce ba. Dan zan wuce sai na tuna wani magana.
To.
Abin da ke tafi ke na tuno shine.
Eh.
Wannan yarinyar zamanta haka nake gani ya kamata a dan mashi. Wani abu. Gama yaron na kowa kuɗin wasu kuɗin iso wani kwaki ya zo wuri na dan wurin gidan mahauta. To kin san yaro ne ya kirki.
Gaskiya ne.
Ana son yar aiki ne na gida irin aikata kuɗin nan. To shi ne sai na ansa masa amma na ansa ne da yawun sai na zo na sami ki mai shawara. Kin gane? Nake ganin kamar wannan yarinya sai a shawarce ta. Ita za ta yi da aka kai ta dan abin da aka samu ita ma za ta ji daɗin abin da ake tara mata. Mu ma dan wani abu sai mu dan samu kaɗan koya.
Shi ke nan ma malam ai wannan ba sai an shawarce ta. Ai aikin nan zai taimaka mata mu ma zai taimaka mana. Kaga za mu taimaka mata za mu taimaki kanmu. Eh, a kai ta.
Shi yasa na ce kan in fice.
Eh. Ba komai malam ka yi shawara da kyau ta yi.
Mutu a fice. Rikin ku a fice na tuna. Sai ba kwashe da daɗi ba.
Ni wallahi. Kai malam da tore.
Ai gaskiya mana. Kai kuɗin dashi akan dashi kan sai akai ruwa rana.
To zan ce zan wuce.
Baka ji kirarin shi ba? Tushen rikici ba a gaba ka sai an bata. A da lafiya.
To madalla madalla.
Ke Laure?
Na'am anti.
Ban ce idan kin gama abin da kike je ki mishi sharar ɗaki ba?
Yi haƙuri anti, wallahi ban ji sanda kika faɗa ba.
Oke, ƙarya na miki?
A ban ce kin yi ƙarya ba.
Yanzu ki gama abin da kike je ki mishi sharar ɗaki ko ga kayan na tara ki ɗeba ki je ki wanke musu.
To bari idan na gama goge-gogen sai in shigo in gyara miki ɗakin, in ya so sai in je.
Hello? Aminu alaika salam. Kutuma ina shigo gida na shigo gida. Haka haka. Ai to na gaya masu gaba ɗaya rayuwa sai haƙuri. Dukkan haƙuri yake. Amma dai gaskiya na yawa an aikata an sha wuya. Abin da za mu yi gabari zuwa gobe na shigo gida sai mu magana. To ba matsala. Da wannan ka. To. To.
Ya ka ji abinci?
Ka. Na baki labari. Rabon da ci dambu irin wannan. Ka ba zan iya lissafa ba.
Dambu kuma.
Ni nake gaya miki. Kai.
Duba ni ka gani. Tuwo ne.
Inna lillahi. Wallahi a ce tuwo. To amma kin mamaye na yadda da zance.
Ai dama na ce maka idan ni maka abinci sai ka manta a inda kake.
Tabbas na yadda. Bari in ƙara loma ɗaya sai in baki sauran bayani. Kai. Maganar kyautar da na ce zan miki tana nan. Zan ƙare akan ƙare. Akwai kyautar dare, akwai ta safe, akwai ta rana. Kai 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 jama'a. Wato idan Allah ya sa Allah ya rufa ma asiri ka auri macen da ta iya girki. Ai kai ka rufe ƙofa. Kwaran kwaɓata nake da mu.
Yasa ai na tuna ma.
Salamu alaikum. Ranke daɗe. Hutawa ake yi ne? Ni ma yau kin ga na dawo da so nake in zo in taya ki hira sosai. Ina abinci na.
Laure? Laure?
Na'am anti. Anti gani?
Laure?
Na'am.
Ban ce kan na ƙara kiran ki a gidan nan sau biyu ba?
Yi haƙuri anti, wallahi ban ji ba.
Daga yau shi ne. Idan na kuma kiran ki sau biyu a cikin gidan sai na tsinka miki mari. Tashi ki je kawo mishi abinci.
Yi haƙuri.
Amma gaskiya abin da kike yi ba ki kyauta. Wannan yarinya da kika gani fa amana ce a wurin ki. Amma kin sa ta a gaba kina ta mata faɗa. Hakan da kike yi bai dace ba.
To an mata faɗan.
Sai ka ɗau mataki.
Ki haƙuri. Allah ya baki haƙuri. Yawwa.
Ka jin ka gama ci sai ka je ka siyo min wanda zan ci kuma.
Wannan abincin fa?
Me kake nufi? Idan da ta abinci ni sai in ci abincin aiki? Wannan ai sai kai.
Amma kuma ni nake ci. Ki ce ba za ki ci ba. Me laifin wannan ɗin?
Ka gama ka siyo min abin da zan ci. Yunwa nake ji.
Shi ke da ki haƙuri. Zan je in siyo miki. Kuma in je su ne bari in je. Bari in je in siyo miki, ki haƙuri. In na dawo na ci. Yaya kike son shi?
Ba ka san abin da nake ci kullum ba ne?
To shi ke. A haƙuri, dama ko kina buƙatar canji. Bari in je. Dala ki sa ta kawo min ruwa, in na zo sai in ci tunda kin ga a yamma.
Abokina, ni fa na ga kamar bata canza zani ba.
Wallahi bata canja ba. Yanzu haka a halin da ake ciki, yar aikin ma da aka kawo, wai idan ta yi abinci, wallahi sai ni da ita ne kawai za mu ci, amma ita sai ta ce ba za ta ci ba. Wai dole sai an siyo mata nata a wajen masu abinci.
A haba da Allah. Kai.
Wai yanzu in tambaye ka, yanzu me abin shawara?
A akwai shawara.
Menene?
Ka ƙara aure kawai.
Aure?
Kai. Kabiru.
Aure fa ka ce? Kai.
Kabiru.
Na'am.
Haka ka koma?
To magana aure fa ka ce fa.
To tana nan ne?
To amma ko ba ta nan dai ka sani iska za ta iya ɗaukan magana ta kai mata.
Ta kai mata. Tashin hankali.
Wannan fa yarinyar da kake gani, wallahi tallahi ba na son ɓacin ranta. Idan ɓacin ranta ya tashi ji nake kamar wuta ake watsa mu.
Yau kuma? Kabiru, tun muna yara na san ka ba ka son zaman lafiya, yadda kake dan masifan nan yau kai ne. Tab! Makashin maza yau mata ne za su ƙarshe.
Wallahi ni kan wannan lugu-lugu wannan rairas mata mun. In dai ita ce wallahi. Na
To kai yanzu ka da Allah ka sake, haba da Allah. Wai ba Kabirin da na sani ba ne ko ka canza ne?
Wallahi Kabiru ne.
To ko hannu ta sa ba?
To wallahi ba hannu ba ne, gani nan ne dai masifar tashi ta ce ita ce dai gaba ɗaya take min irin wannan abu nan. Amma ni yanzu wannan abin da take min, ni wallahi tallahi hankali na kaf a tashe shi. Don wallahi tallahi dan in ba kai kaɗai ne ma ka san wannan magana, domin ko yanzu daga Kabiru ma idan Kabiru ka ce ma wallahi an sa.
Ai ka fi ƙarfin Kabiruwa, sai dai Kabirere. Amma a wannan yanayin to kar ka ƙara zuwa ka gaya min matsala.
To ina da wani ina da wani wanda ya wuce ka ne?
Na gaya kar ka ƙara gaya min. Haba da Allah, haba haba mala. Yanzu ba za ka zama namiji a gidanka ba? Ba ta nan mu akan layi ne akan titi na ce maka ƙara aure ka zabura, wani zai tunanin wata magana na gaya.
Kalla Kalla gumin da ya zo.
Ba dole kai gumi ba? Ba dole kai gumi ba? Kabiru, ai gaskiya ka lalace.
Kai.
Tab ija. To ka gani ka ga yi wajen kan waje na. Ma haɗu zuwa.
Ka san me zaka min da yanzu abu ɗaya?
Me zan ma? Me zan ma?
Kawai kai ta taya ni da addu'a har Allah ya kawo ƙarshen wannan.
Yo, ai ko na taya ka da addu'a kuma sai ka jajirce a zuciyarka. Ai ko asiri aka mutum ma yana ta da hali ai. Ko hauka ne yana ta da hali.
Wai yanzu a gidanka kai yaya kake?
Ni baka gani na fi ka kuma riba? Ni ras nake. Wallahi ban san wata matsala aure ba ne.
Ka san ko abincin safe ban ci.
Yo ya za ka ci?
Kalla fa baki na fa.
Yo ya ba dole ya bushe ba, ni ko ciki na kullun duk da wani yana kasan wata jarabta, duk da za mu haɗu da kai ciki na a ciki.
A wajen mai shayi na je kawai ruwan ti ne a wajen madadi na je na sha. Shi ɗin ma ban sani ba, Lipton kawai aka kawo min.
Ai ga maka ni ba ma wannan da yake ban mamaki ba. Ga abu a jikinmu? Ka duba ka ga yarinyar nan Samira. Tun da mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa bata ƙara fa waya da ba.
Na sani.
A matsayina na ƙanwa uwa.
Na sani uwar gida. Allah ne ya kawo wani ƙarni wanda zumunci ya yi ƙaranci.
Sai dai kawai kai ka yi iyayenka. Amma har in za ka biya wata ‘yan uwa ko dangi ka ce sai sun zo za ka je, to ba za a yi ba. Sai dai kawai mutum ya yi ƙoƙari shi ya ƙoƙari ya aikata.
Ka duba ita wannan da muka kama muka riƙe ta tun tana jinjiniyar nan Allah ya kawo yanzu. Aka zo aka cuce ni aka batar da yarinyar nan ko a ruwa ko a wuta Allah masani.
Ki haƙuri.
Da mutum ya bata gara ka tsinci gawarsa, ka dai ga gawar ido da ido, ka san kowa mamaci ne, sai ka haƙura.
Gaskiya ne.
San halin da yarinyar nan take ciki ba.
Laure, za mu ta addu'a Allah ya bayyana mana ita. In Allah ya da ba za mu daina addu'a ba face sai mun ga Laure a gaban mu.
Malam.
Na'am.
Zan roƙi alfarma guda ɗaya a yanzu a wurinka.
Ina jin ki.
Ka taimake ni ka bani in je Kano wurin Samira. In haɗa ido da yarinyar nan in ga da wani ido za ta kalle ni.
Babu komai. Ni zan ƙarfafa miki gwiwa zuwa ganin Samira domin ke ki zumunci tunda ita ta ƙi.
Amma dan Allah malam, ko da na tafi kar a bar wannan addu'o'in da ake a masallatai da makarantun.
A'a. Ina fa? Ai ba za mu daina addu'a akan Laure ba har sai mun ga Laure a gaban mu da yardar Allah. In Allah ya yi za mu fi dare ba.
Insha Allah. Zalunci da cuta.
Za a yi, ya haƙuri.
Daga aiki.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
In gwa siyo min kawai shikenan yarinyar nan shiru halin ya halaku.
Wai me yasa idan na sa ki ba ki mun akan lokaci?
Haba anti. Yanzu duk ƙoƙarin da nake yi amma ke ba kya gani?
Ina magana kina magana?
Haba anti. Dan adam fa daraja ne da shi amma ke ba kya daraja dan adam kwata-kwata a rayuwarki.
Daraja? Ai ba ki da wata daraja. Kina da daraja zaki zo aikatau? Ni a baiwa na ɗauke ki.
Tabbas ni baiwa ce. Amma ba baiwa kowa ba, baiwa Allah subhanahu wata'ala.
Na gaya miki. Idan ba za ki dinga min abin da raina yake so a cikin gidan nan ba, ni kuma yanzu na fara mali ba zan daina ba.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da kanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake sarki ƙarya.
Idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna.
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Na'am, san da zuwa. Yawwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Aiki kike ta yi?
Wallahi.
Ina matan gidan kuwa?
Wallahi ta fita.
To, yaya na fa?
Shi ma ya fita.
Baya na. Na ga kamar da damuwa a fuskar kenan.
Wallahi kin san matar gidan nan, zaman haƙuri kawai nake yi da ita. Sabida in har na bar nan ba ni da inda zan je, kuma ba ni da yanda zan yi. Shi ya saka, jiya fa baki gani ba, aiki ta sani ina cikin yi mata amma ta zo ta tsinka min mari.
Mari kuma?
Wallahi.
To, kin ga ki yi haƙuri, mu ma duk haƙuri muke da ita. Kin ga ni ƙanwar mijinta ce amma duk da haƙuri muke da ita, abin ne shi ma sai yadda ta yi da shi. Ni yanzu ina ga gaman ma dai gaba ɗaya ma kamar ta shanye shi ne. Kin ga ki yi haƙuri, ni dama na zo gurin yayana ne, saboda haka zan tafi, kada ma ki ce mata na zo.
To ba komai.
Sai an jima.
To Allah kiyaye hanya.
Wallahi kaga daga gidan yayana nake. Yanzu na dawo na shiga gida na aje jaka na za na shago in dawo. Ka san ma menene? Wallahi yanzu gaba ɗaya duniya abin tsoro ce, mutanen cikin ta ba sa tsoron Allah.
Ban gane ba za ta gama da duniya ba.
To, Wallahi matar yayana ba za ta gama da duniya lafiya ba.
Kamar ya? Kuna da matsala mutane. A duk lokacin wai da aka ga mata da miji sun zama cik da gaya sai a ce wai ta mallake shi kai masa asiri. Ba kwa tunanin kyautata masa take yi, shi yasa shi ma yake ƙoƙarin ya ga ya faranta mata.
Ai dole na faɗi haka. Fi sabilillahi ƴaƴa dan ba kai ka haife su ba sai ka dinga azabtar da su.
Kishiya ne da ita?
Ba kishiya ba ce ba. Ya ce nan ƴar aiki aka kawo mata. To wallahi in gaya maka azabtarwa ta yau daban ta gobe daban ta jibi daban. Yayanmu kuma ta mallake shi sai abin da ta ce mai yayi zai yi. Ƴan uwan shi a wulaƙance a banzace take ɗaukar su. Haba.
Abin da nake so da ke, ki dinga mata addu'a. Shi mutum sai ki ga yana aiki irin na ƴan wuta a ƙarshen rayuwarsa sai ya aikata abu guda ɗaya rak. Allah ya masa rahama ya shigar da shi aljanna. Zai ta aikata kuma abun alkhairi idan Allah ya yi ba ɗan aljanna ba ne a ƙarshen rayuwarsa sai ki ga ya aikata wani mummunan abu da
Allah ya shirye ta.
Ba matsala. Ni yanzu zan koma.
Zama ba ki da kirki Samira. Tun da yayata ta mutu shi kenan kika watsar da ni. Gaisuwan ma ta fata baki Samira ai babu. To ni ga ni yau na zubar da girma na na taso na zo wurin.
Ya haƙuri baba, wallahi abubuwan da gaba ɗaya sai a hankali.
Kana ki ce a haƙuri. Waya ma fa idan na kira ki ba za ki ɗaga min waya ba.
Wallahi baba tun sanda na rasa wayata ba ni da lambobin mutane da.
Har kuma aka yi kina da bakin da za ki wanke shi. Kwanan nan da kika ga na tsananta da neman ki ba wani abu ba ne. Ki uwarki da na ɗauka tun tana ƙarama mahaifiyar ku ta mutu. Aikin yarinyar nan na nemi ta na rasa. Ta ɓata. Na iya bakin ƙoƙari na. Mijina ya iya bakin ƙoƙarinsa, mun rasa hanyar da za mu bi.
Na gode sosai wallahi. Laure?
Na'am. Anti Dani.
Kina da na yi baƙuwa amma ba za ki kawo mata lemu ba?
Ki rage faɗa Samira. Ba shi da amfani. Ba shi da amfani duk wanda Allah ya haɗa ka da shi ba ka karrama shi ba ka mutunta shi.
Baba! Ina ka san ka?
Baba! Baba! Ita ce ƙanwata ki da nake gaya miki yanzu ta ɓata. Allah lafiya, Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin.
Amma Malam, akwai magana da nake so yi da. Na ga kana cin abinci ne kana sauri ka fita kan dame ka da yawan surutu ka kware.
Haka ne.
Dama maganar yar wajen yayata wadda ta rasu.
Eh, Allah sarki, haka ne.
Shine na ce to idan babu damuwa yanzu hana ni ɗauko ta. Ko ƙaiƙayi sai in sha mu bata mama ko?
Ai ba wani abu ba ne wannan. Ai kai da kaya ai duk mallakan wuya ne. Sai ka iya wasu ma ai balantana kuma naka.
Gaskiya ne.
Na tuba.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Madalla, madalla.
Allah kuma ya yassare maka yadda zaka ci da mu ta hanya ta halal.
Amin amin, ba komai wannan. Kai ki samu damuwa, ɗauko ta. Insha Allah, Allah ya taya mu riƙo.
Amin amin.
Madalla.
Na gode.
Bara in tafi.
To a da lafiya.
Allah ya sa. Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Laure! Laure!
Na'am baba.
Bai kina nan ma? Zo yi sauri karɓar suga da Allah ya sauri. Karyawa za mu yi da shi, kin ga yi sauri da Allah kafin gida ma nan barin je in wanka in shirya. Ki yi sauri fa da Allah Laure. A da lafiya. Kin zo dan samu in yi faruwa jikina da sanyi.
Assalamu alaikum. Yaya ne? Uwar gida? Yaya ne?
Ka ga kanta a waje?
Laure?
Ka ga Laure a waje?
Ni ban ga Laure a waje ba. Lafiya?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Tun da safen nan malam kafin ka fita da na aike ta. Har yanzu Laure bata dawo gidan nan ba.
Ƙarfe 6 fa yanzu.
Ta ma wuce, na gani a agogo ina.
Tun safe?
Wallahi tun safen nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah sarki yar amana.
Uwar gida? Me kika aike ta so?
Kawai ta ne ta je ta siyo masu gari a shago. Shikenan ƙara ganin ƙila a Sokoto. Ana zan zaga don girman Allah
A'a, zan tafi gidan mai unguwa yanzu. Daga nan zan wuce in tafi gidan mai gari. Idan na fito daga gidan mai gari zan ƙoƙarin zagawa lokuna da ɗan saƙuna haka. Insha Allah.
A duba sosai
Sai ki ƙoƙari ki fita ke ma yanzu. Ki ɗau wata hanya. Ki dudduba baran kuma.
Ko ta yi ƙawaye ne.
Baran je.
Na da kuma ya. Alhamdulillah.
Baba, Laure ƙanwata ce.
Laure? Alhamdulillah. Laure! Laure!
Lafiya? Ina wuni?
Ina wuni?
Ina gajiya.
Na gajiya.
Tun daga waje nake ta jin hayaniya, lafiya?
Wai ashe Laure ƙanwata ce ko mu ɗaya ko mu ɗaya.
Laure? Baba. Ina kika shiga Laure kika ɗaga min hankali kika ɗaga wa masoyan mu. Laure, ina kika je daga aike shikenan.
Baba, lokacin da kika aike ni baba, ina fita akan hanya sai na haɗu da wasu mutane.
Wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya shiga tsakanin nagari da mu.
Inda mutum Muhammadu Rasulullahi. Ya kuma sani. Ka sarki. Kusan baki ba Laure ta ci mutum.
Amin wa alaikum salam.
Yawa. Alhamdulillah. Allah Allah mun gode Allah. Madalla. Yawa.
Ƙarshen wata yayi ko?
Eh, gaskiya
Ai tun jiya ma ya kamata a ce ka zo.
To ai ba daɗi ka ɗan ɗaga kafa yana da kyau. Eh, ce da yanin ba ta shigantaka.
A babu komai.
To madalla.
Gashi.
To.
Sun cika ko?
Eh, ɗaya ta hau. Ɗaya ta hau.
To ga wannan kayi kuɗin mota ma.
A'a.
Ai tun da ya zo hannunka ya zama raba.
To, na gode.
Amma baba da Allah ina so in tambaye ka wata magana ba za ka damu.
Na.
Da Allah ya kake da wannan yarinyar Karima?
Karima? Eh to, gaskiyar magana yadda kuke da ita ba zan ce ‘yata ba ce, ko ba zan ce ‘yar wani nawa ne. Dalili ko da ban iya faɗin haka ba, saboda ni kaina haɗuwa na da wannan yarinyar na tashi da na mutuka.
Daga ina? Wannan fa da kake gani akwai matsala, daga ina ka ɗauko ta malam?
Ga su nan.
Bani ba ta da wani kalma sai ga suna.
Ga su nan. Ga su nan.
Ba yadda za a yi ido na ya haɗu da irin wannan a daji. A cikin juya ba kawai mata ta wuce. Su ɗin ai sun zo su yi mata.
Ga su nan. Ga su nan.
Ba ku ba ku Allah da Allah ya baka ta ke ina buta.
Ga ta can a bakin ƙofar ɗaki. Wannan shi ne maganin su ɗin ko?
Yaya maganin su ke dai maganin ke dai Kawai ke dai ki riƙe shi.
Ga su nan.
Eh, riƙe shi.
To.
Ga su nan.
Insha Allah ku ne.
Sannu yarinya. Ya jikin naki? Allah ya ƙara sauƙi.
Sai na gaya miki. In dai aka samu wannan aka nemi shashi insha Allah za a warware.
A yanzu ma jiki alhamdulillah ya yi sauƙi.
Sannan kin ji? Adalla. Kada me ya sunan ki?
Sunana Laure.
Daga wani gari ake?
Garin
Garin
Kanja.
Banjin.
Ina ne Banjan kuma? Ina ne Banjan kuma malam? Tunda nake ban taɓa jin sunan wannan garin.
Kusan a yawon gari yawon dole. A nan Najeriya ne?
Iya abin da zan iya tunawa.
Ki ce ta samu sauƙi sosai. Ba da ba ta magani. Ta ƙara shi magani sosai.
To ka malam. Tunda Allah ya sa yarinyar nan da ta samu sauƙi. Allah kuma shi ya haɗa mu da ita. Ɗa da dukiya ba kai musu mugunta. Allah kada ya san mai moran su bar yarinyar nan a hannunmu malam. Ubangiji Allah ya taya mu riƙo. Mu tana nan tana nan sai ka ga wata Allah ya bayyana iyayenta. Sai mu miƙa musu kayansu.
Na yadda ba ba ki bane. Amma magana ta yi sauƙi kamar da ba shi bane yanzu. Ke dai ki dinga rinka ba ta magani kawai. Ta rinka yin koke ki mai da ki ta yin sallah ki ji ko? Eh, ki ta sallah kina sallah kina addu'a ki ji ko? Sai rinka ba ta magani. To Allah sauƙi.
Amin.
Ya so da mai gidanku?
Ba zan iya tunawa.
A dimanci shan magani. Je ɗauki buta ki ta alwala kina sallah kin ji? Eh, sannu ki.
Je ki alwalan ki sallah.
To, shi na haɗuwa shi kuma yaro duk da kowa ne duk inda ka ga yaro kai kana da shekaru ɗanka ne.
Gaskiya ka zama zakaran gwajin dafi, domin ko ba duk kowa bane zaka ga ya ɗauki ɗan wani ya riƙe shi tsakani da Allah.
Gaskiya.
Wannan yarinyar Karima kanwar matata ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Yanzu haka ga kanwar mamanta can a ciki da kuma ita Kariman da matarta suna ciki.
Ya? Iko Allah. Yar wace ce ta nan gida? Kaji wani sabon abu. To, madalla. To, shi kenan. To, tun da haka ne, kaga ka kuɗin.
Haba, ai ba za a yi haka. Ka bar shi wannan ai hakkinka ne, domin ko tun kamun ma a gane cewa 'yar gidan nan ce ai ta riga ta yi aiki, kuma ya kamata a ce an ban ma kuɗin nan, domin ko yanzu abubuwan da ka mata a baya ai idan ka ce an biya kuma ka ga ba ya adalci ba. Amma yanzu kai kanka ka riƙe wannan, insha Allah za mu ci gaba da gode ma abubuwan da ka mana, kuma ka ga yanzu an zama ɗaya.
Madalla, to Allah sanya alheri. To shi kenan, to sai sun zo.
Allah ya gode, Allah ya saka.
Za mu tafi da wayar kafa ta kafa shi.
A barta ta zauna da ni. In Allah ya ba abin da zai sa ta kwalliya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Babu. Marikin Laure da ya zo. Ya zo a'a. Mun tattauna komai da shi.
Akan yadda aka yi suka haɗu da Laure ya faɗa min. To ya zo karɓan kuɗin watan da ne kuma na bashi.
Yau wato alhamdulillah, ai ba komai, arziki ne.
Da yake hakkin shi ne, na riga na bashi gaba ɗaya, amma na nuna mai cewa Laure ƙanwata ce.
Kwarai kuwa.
Baba, ina da wani ƙorafi guda ɗaya a kanta. Domin ko ta azabtar da wannan yarinyar Laure.
Laure?
Bata mata adalci ba. Irin cin mutunci da cin zarafi da ta dinga yi. Ko dabba aka kawo mata ba za ta mata abin da ta wa Laure ba.
Laure na?
Ƙwarai kuwa. Sannan ni kaina ban fita ba a wurinta. A matsayina na mijinta, wallahi ban san ma me daɗin aure ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Duk zamantakewar mu da muke yi, ni kaina azabtar da ni take yi a cikin gidan nan.
Kin shiga uku, Samira. Mijinki na sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kike wulakantawa har ya miki wannan bakar shaidar. Aljanna ki tana ƙarƙashin ƙafarsa aka ce. Kan me ba za ki biyayya gare shi ba?
Baba, ki haƙuri.
Kuma ki gane za mu iya. Ka karrama ɗan adam tunda Allah ya karrama shi. Inda ka gan shi ka wulaƙanta shi. Ka irin ta kin wulaƙanta min ya, dan haka ni yanzu da abata zan tafi.
A'a babu, ki haƙuri dan Allah. Ki bar min ita. Laure, dan Allah ki yafe mun, kin ji?
Ba komai anti, na yafe miki.
Alhamdulillah.
Dan Allah ki yafe mun.
Ba damuwa, na yafe miki. Ai matar na tuba.
Ba ta rasa
Ba ta rasa miji.
Na Laure, da mun tafi kin bani da kaɗai ki.
Baba, zan bi ki.
Alhamdulillah. Da za mu tafi.
Laure, ki haƙuri. Ko? Gode. Bari in shiga ciki.
To na gode, Allah saka da alheri.
Salamu alaikum. Na za kake kuli, kake kuli. Kake kuli.
Wai da ran shiga sahajara wannan kayan da kun ɓaci.
Ki rabu da wannan sha labari. Rabu da wannan ki sha labari.
To, ya haka malam?
Dan tashi daga nan, ba na je karɓar kuɗin yarinya ba.
Eh, haka.
To sai da na je karɓar kuɗin yarinya, sai abu ya canja.
Suka hana kuɗin ko?
A'a. Inda hana kuɗi aka yi da kuɗi ne, tauri ake ke zan tura. Ke za a yi tabbas. To kwanta da hankalinki, abu ya sake buɗewa.
Kamar ya malam?
Inda muka kai yarinya aiki.
To.
Ashe gidansu ne.
Gidansu kamar ya?
Ai wadda ke aure a gidan ya take wajen ta. Uwarsu ɗaya, uwarsu ɗaya.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Duk wannan maganganu da wani gari ta ce wani panjami ina ne ina ne, duk ba haka bane.
Ka ce zancen mutanen kan nan
su ne, su ne, su ne. Kai, na ga ikon Allah. Wallahi da muka je muka zauna ya tambaye ni. Farko tambaye ni, bawan Allah, ya kuke da yarinya, yar ka ce ko ku da cewa ba ya ta bace. Ne musu bayani yadda da aka yi yarinyar ta Daga baya sai ɗauko kuɗi, akwai kuɗi.
Gaskiya ne. A'a, ba sai ka ciro su ba. Dan isanin da mun je ciki ai na karɓa.
Ba gaba ɗaya ba ta mamaki. Za su zo da ita da 'yar uwarta, kar ki nisan tafiya.
To.
Gaba ɗaya da ita yarinyar da yadda da ƙanwar uwarsu gaba ɗaya za su zo godiya. Sun mun godiya, na ce a'a. Ni na mai sauƙi ne a zo a same ki.
To.
Tunda ya mace ce take ke tare da ita.
Haka ne.
To yanzu yarinya ɗaya tana da galihu.
Alhamdulillah.
Tana da galihu a gari.
Ni babban farin ciki na ma da Allah ya nuna mana 'yan uwanta. Kaga an raba lafiya ko? Alhamdulillah.
An kama sauran abu.
Alhamdulillah. Sai a yi ta zumunci kuma yanzu. Kin da mugunta muka yi mata haka ta faru?
Da haka don Allah saurin da nake yi. Don Allah ki kiyaye ki da san kika bai tambaye ku bai ku shi da kin da ci rana ce ku ki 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 kaɗa mana kuka ba.
To shi ke. Zan yi ƙoƙari in kiyaye.
Yawwa.
Allah ya
Yawwa. Za su kawo yanzu.
Yanzu za su zo?
A'a, kai ce da ni.
To bari To.
Mun je mai da shi da Za su gaba ɗaya.
To bari na mai da kayan.
Ina butan nan?
Ga ta can a bakin ban ɗaki.
Ki haƙuri, kin ji?
Na kuna ne in.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukace?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkal, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gaban duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama Muallim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sake ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shaiɗani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake yi, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.